Ce Allah kai min gafara, Allah ka ji ƙaina, Allah ka riskar da ni da jama'a maɗaukakiya. Ja'alan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya inda mautihi, a lokacin da za a ɗauki ransa, yudkhilu yadaihi fil ma'i, yana shigar da hannayensa a cikin ruwa, fayamsahu bihima wajhahu, yana shafe fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa:
لا إله إلا الله إن للموت لسكرات.
Yana cewa la ilaha illallah. In ya ɗebi ruwa ya shafa a fuskarsa, sai ce la ilaha illallahu, ba wanda ya kamata a bauta da gaskiya sai Allah, inna lil mauti la sakaratin, lalle mutuwa tana da magagi. Sannan sai ya karanta wannan addu'a ya ce:
لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ce la ilaha illallah wallahu akbar, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Allah shine mafi girma. La ilaha illallah wahda, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, mulki nasa ne shi kaɗai, yabo nasa ne shi kaɗai. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai da taimakon Allah. Talqinul muhtadiri, abin da za a laƙanawa ko za a gaya ma wanda aka ga alama fitar rai tare da shi. Maimakon a tsaya ana ta kuka, sai a yi ta faɗar kalmar shahada kusa da shi don shi ma ya faɗa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallahu dakhala aljanna, wanda maganarsa ta ƙarshe ta zamo la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Du'a man usiba bi musibatin, addu'ar da mutum zai dinga idan wata musifa ta faɗa masa a dukiyarsa ko a ransa ko a iyalansa, maimakon ya tsaya yana kuka yana ya shiga uku ya lalace, to sai ya dinga wannan addu'a, Allah zai mayan masa da abin da ya fi alheri. Sai ya ce:
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها.
Ya addu'a ce inna lillahi, mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan musifa da ta same ni, wa akhlif li khairan minha, ka kuma musanya min abin da ya fi alheri daga gare ta. Addu'a inda igmadil mayyiti, addu'an da za a yi wa wanda ya mutu a lokacin da za a rufe idansa, domin idan mutum ya mutu idansa yakan zama a buɗe, to lokacin da za a jawo fatar idansa a rufe, sai a dinga karanta wannan addu'a, a sa sunansa a inda aka sa fulanin, a ce:
اللهم اغفر لفلان وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافصح له في قبره ونور له فيه.
Wanda ya zo zai rufe idansa sai ce Allahumma ghfir, Allah ka yi gafara, to sai sa sunansa a gurin, Allahumma gafir ga wani, sai ya faɗi sunansa. Warfa darajatahu, Allah ka ɗaukaka darajarsa, fil mahdiyina, a cikin shiryayyu, wa khalifhu, Allah ka mayan masa da wanda zai gaje shi, fi aqibihi, a cikin zuriyarsa, fil gabirina, cikin waɗanda suke wanzazzu. Wa gafir lana, Allah kai mana gafara, wa lahu, shi ma Allah kai masa gafara, ya rabbal alamin, Ya Allah mahaliccin talikai, wafsah lahu fi qabrihi, Allah ka yalwata masa a cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, Allah ka sa masa haske a kabarinsa. Addu'a lil mayyiti fi salati alaihi, addu'an da za a yi wa mamaci lokacin da za a yi masa sallah. Idan za a wa mamaci sallah, ana yin kabbara guda huɗu. Kabbaran farko za a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu za a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabbara ta uku za a yi addu'a ga wanda ya mutu. Kabbara ta huɗu za a yi addu'a ga ragowar musulmi. To in an zo yi masa addu'an sai a ce,
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة، وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار.
Ce Allahumma ya Allah ghafir lahu, Allah kai masa gafara, warhamhu, Allah ka ji kansa, wa afihi, Allah ka kiyaye shi, wa afu anhu, Allah ka yafe masa, wa akrim nuzulahu, Allah ka girmama masaukinsa, wa wasi' mudkhalahu, Allah ka yalwata mashigarsa, wa ghasilhu bil ma'i, Allah ka wanke shi da ruwa, wa thalji, ka wanke shi da kankara, wal baradi, ka wanke shi da raba, wa naqqihi min al khataya, Allah ka tsarkake shi daga zunubai, kama naqaita thawbal abyad min ad-danas, kama yadda ka tsarkake fararen tufa daga datti, wa abdilhu daran khairan min dari, Allah ka musanya masa gidan da yafi gidansa alheri, wa ahlan khairan min ahli, ka musanya masa iyalan da suka fi iyalansa alheri, wa zaujan khairan min zauji, ka musanya masa matar da tafi matarsa alkhairi, wa adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da shi aljanna, wa izhu min azabil qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa azabin nari, Allah ka tsare shi daga azabar wuta. Sai ya ƙara masa da wannan addu'a da kuma dukkan musulmi ya ce,
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.
Ya ce, Allahumma gafir li hayyina, Allah ka yi gafara ga rayayyunmu, wa mayyitina, da kuma matattunmu, wa shahidina, da waɗanda suke halarce tare da mu, wa ga'ibina, da waɗanda suka faku ba sa nan, wa sagirina, Allah da ƙananan mu kai musu gafara, wa kabirina, da manyanmu Allah kai musu gafara, wa zakarina, da mazajenmu Allah kai musu rahama, wa unthana, da mata daga cikinmu Allah kai musu rahama. Allahumma man ahyaitahu minna, Allah wanda ka raya shi daga cikinmu, fa ahyihi alal islam, Allah ka raya shi akan musulunci, wa man tawaffaitahu minna, Allah wanda ka ɗauki ransa daga cikinmu, fa tawaffahu alal iman, Allah ka ɗauki ransa da imani. Allahumma la tahrimna ajra, Allah kada ka haramta mana ladansa, wala tudillana ba'da, Allah kada ka ɓatar da mu bayansa. Ya ƙara masa da wannan addu'a, amma wajen da aka ce fulani bin fulanin sai ya sa sunansa a gurin ya ce,
اللهم إن فلان ابن فلان في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحق، فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم.
Ya ce, Allahumma ya Allah, inna fulana bin fulanin, A nan sai sa sunansa ya ce Allah wane ɗan wane, ya faɗi sunansa da sunan mahaifinsa in ya sani, fi zimmatika, Allah yana cikin alkawarinka, gashi nan gurinka, wa habli jiwarika, yana cikin alkawarin maƙotaka da kai, faqihi min azabil qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa azabin nari, Allah ka tsare shi azabar wuta, wa anta ahlul wafa, Allah kai ne mai cika alkawari, wal haqqi, kai ne mai gaskiya, faghfir lahu, Allah kai masa gafara, warhamhu, Allah ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Ko ya karanta masa wannan addu'a ɗin ya ce,
اللهم عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه، إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه.
Ya ce, Ya Allah, abduka, wannan fa bawanka ne, wa banu amatika, ɗan baiwarka ne, taja ila rahmatika, mai buƙata ne shi zuwa ga rahamarka, wa anta ganiyun an azabihi, Allah kai ka wadata ba sai ka masa azaba ba, in kana muhsinan, Allah idan mai kyautatawa ne, fazid fi hasanatihi, kai masa ƙari a cikin kyawawan aikinsa, wa in kana musi'an, Allah idan mai munanawa ne, fatajawaz anhu, to Allah ka yafe masa. Addu'a lil farat fi salati alaihi, addu'an da za a wa bari ɗan da aka haifa babu rai da kuma yadda za a yi masa sallah, sai a ce,
اللهم أعذه من عذاب القبر.
Allah ka tsare shi daga azabar kabari, sannan a ce,
اللهم اجعله فرطا وذخرا لوالديه وشفيعا مجابا. اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك عذاب الجحيم وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ومن سبقنا بالإيمان.
Wannan shine addu'ar da ake ma jariri da kuma ɗan da aka haifa babu rai. A ce, Allahumma ja'alhu faratan, Allah ka sanya shi ya zamo alheri marigayi, wa zukhran, ya zamo taska, liwalidaihi, ga iyayensa, wa shafi'an mujaban, Allah ka sanya shi ya zama mai ceto wanda za a amsa masa. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya ma'aunan iyayensa da shi, wa azim bihi ujurahuma, Allah ka girmama ladan iyayensa da wannan ɗa nasu, wa alhiquhu bi salihil mu'minin, Allah ka riskar da shi da nagartattun muminai, waj'alhu fi kafalati Ibrahim, Allah ka sanya shi cikin kulawar Annabi Ibrahim da renonsa, wa qihi bi rahmatika azabal jahim, Allah ka tsare shi da rahamarka daga azabar jahim, wa abdilhu daran, Allah ka musanya masa gida khairan min dari, wanda ya fi gidan da ya bari, wa ahlan, Allah ka sanya masa ahali khairan min ahlihi, wanda suka fi iyalansa da ‘yan uwansa da ya bari. Allahumma ghafir li aslafina, Allah kai gafara ga waɗanda suka rigaye mu, wa afratina, da waɗanda kuma suka zo a bayanmu, wa man sabaqana bil iman, da waɗanda suka gabace mu da imani. Allahumma ghafir li aslafina, Allah kai gafara ga waɗanda suka gabace mu, wa afratina, kai gafara ga waɗanda suke ƙanana daga cikinmu ko ɓari daga cikinmu, wa man sabaqana bil iman, da kuma waɗanda suka gabace mu da imani. To in ya karanta wannan fa hasanun, ko kuma ya ƙara da cewa,
اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا.
Yace Allahumma ja'alhu lana faratan, Allah ka sanya shi lada mai gabaci a gare mu, wa salafan, kuma ka sanya shi ya zamo abin da ya ragaya na alheri a gare mu, wa ajaran, kuma Allah ka sanya shi ya zama lada a gare mu gabaki ɗaya. Allahumma a'idhu min azabil qabri, ya Allah ka tseratar da shi daga azabar kabari. Wa in ƙala, amma idan ya ce Allahumma ja'alhu, Allah ka sanya shi faratan, ya zama lada abin gabatarwa ga iyayensa, wa zukhran, ya zamo taska a bar ajiyewa, liwalidaihi, ga iyayensa, wa shafi'an mujaban, ya zama mai ceto wanda za a amsa masa. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya ma'aunansu ranar alkiyama da wannan ɗanasu, wa a'azim bihi ujurahuma, Allah ka girmama ladansu da wannan ɗanasu, wa alhiquhu bi salihil mu'minin, Allah ka riskar da shi da nagartattun muminai, waj'alhu fi kafalati Ibrahim, Allah ka sa shi cikin rainon Annabi Ibrahim, wa qihi bi rahmatika azabal jahim, Allah ka tsare shi daga azabar wuta da jin kanka, wa abdilhu daran, Allah ka musanya masa gida, khairan min darihi, wanda ya fi gidan da ya bari, wa ahlan, Allah ka musanya masa iyali, khairan min ahlihi, wanda suka fi iyalin da ya bari. Allahumma gafir li aslafina, Allah kai gafara ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wa afratina, da kuma jariranmu da suka gabata, wa man sabaqana bil iman, da waɗanda suka gabace mu da imani. To in yayi wannan addu'a ga ɗan da yake jariri da ya rasu ko ɓari, fa hasanun, yayi kyau. Ko kuma ya ce,
اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا.
Ko ya ce, Allahumma ij'alhu lana faratan, Allah ka sanya shi ya zamo lada abin gabatarwa, wa salafan, da ko magabacin lada, wa ajaran, ka sa ya zama cikakken lada ga iyayensa. Du'a'u ta'ziyya, addu'ar da za ka yi wa mutum idan an masa rasuwa, sai ka ce masa,
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب.
Idan an wa mutum rasuwa, ka zo za ka yi masa gaisuwa, sai ka ce masa, Inna lillahi ma akhaza, lalle abin da Allah ya karɓa dama nasa ne, walahu ma a'ata, abin da Allah ya bayar dama nasa ne, wa kullu shay'in indahu, komai a wajen Allah, bi ajalin musamma, yana da lokaci iyakantacce, fal tasbir, don haka ka yi haƙuri, wal tahtasib, ka nemi lada a wajen Allah. Wa in ƙala, in kuma ya ce masa,
أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر لميتك.
Idan ya ce masa a azamallahu ajarak, Allah ya girmama ladanka, wa ahsana aza'ak, Allah ya kyautata ta'aziyarka, wa gafara limayyitik, Allah ya gafara ga wannan ɗan uwa naka wanda ya rasu, fa hasanun, in yi haka ya kyautata. Addu'a inda idkhalil mayyitil qabr, addu'an da za a yi a lokacin da za a shigar da matacce a cikin kabari, sai a ce,
بسم الله وعلى سنة رسول الله.
Lokacin da za a zira mutum a cikin kabari, sai a yi wannan addu'a, a ce, Bismillah wa ala sunnati Rasulillah, da sunan Allah za a shigar da shi cikin kabari kuma a kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ba'da dafnil mayyit, addu'an da za a yi lokacin da za a binne wanda aka ɗauki ransa. Addu'a ba'da dafnil mayyiti, addu'an da za a yi bayan an binne matacce, sai a ce,
اللهم اغفر له اللهم ثبته.
Bayan an binne matacce, sai a yi masa addu'a a ce, Allahumma lah, Allah kai masa gafara, Allahumma thabbithu, Allah ka tabbatar da shi in an masa tambaya ya iya ba da amsa. Du'a'u ziyaratul qubur, addu'an da mutum zai yi lokacin da ya kai ziyara makabarta. Dama ziyara makabarta akan kai ta ne saboda abu uku, don ka ga ‘yan uwanka da suka rasu, ka tuna kai ma kana kan hanya, don kai musu kyakkyawan addu'a Allah ya musu gafara, don kuma ka raya sunnar Annabi Sallallahu alaihi wasallama na addu'an shiga. In za ka yi addu'an shiga makabarta sai ka ce,
السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين، أسأل الله لنا ولكم العافية.
Idan mutum ya zo shiga makabarta sai ya ce, Assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ma'abota wannan gida na makabarta, minal mu'minina wal muslimin, daga muminai da kuma musulmi, wa inna in sha Allahu bikum lahiqun, in Allah ya so mu ma masu biyowa ne a bayanku, wa yarhamullahu almustaqdimina minna, Allah ya ji kan waɗanda suka gabata daga cikinmu, wal musta'akhirin, da waɗanda za su biyo baya. As'alullaha lana wa lakumul afiyata, muna roƙon kariyar Allah da kiyayewarsa gare mu da kuma gare ku. Du'a'ur rih, addu'an da mutum zai in ya ga guguwa ta taso, sai ya ce,
اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
Ce ya Allah, inni as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alherin da wannan iska take ɗauke da shi, wa a'udhu bika min sharriha, Allah ka kare mu daga sharrin da wannan iska take ɗauke da shi, ko kuma ya ce,
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به.
Ice Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alherin wannan iska, wa khaira ma fiha, da kuma alherin da ke cikin wannan iska, wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alherin abin da aka aiko ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha, Allah ina neman ka tsare mu daga sharrin wannan iska da wannan guguwa, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da ke cikinta, wa sharri ma ursilat bihi, da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi. Du'a'ur ra'di, addu'an da za a yi idan an ji aradu ko kwaran kwatsa ta faru, sai mutum ya ce,
سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
In mutum ya ji rugugin ƙara na kwaran kwatsa ko na aradu, sai ya ce, Subhanallazi, yabo tsarki ya tabbata ga Allah, allazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, wanda tsawa take yin tasbihi da haɗe da masa godiya, wal mala'ikatu min khifatihi, da kuma mala'iku suna razana saboda ganin girman Allah. Min adiyatil istisqa, daga cikin addu'o'in da ake dan a nemi shan ruwa, idan ruwan sama ya ɗauke ko ruwan sama, akan yi sallah a haɗa da addu'a, ko kuma a yi addu'a kawai domin neman samun ruwa daga wajen Allah. Daga cikin addu'o'in ana cewa,
اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل.
Ce Allahumma ya Allah askina, Allah ka shayar da mu gaithan ruwan sama, mugithan mai kau da fari, mari'an mai daɗin sha, mari'an mani'imci, nafi'an mai amfani ga jama'a, gaira darrin ba mai cutarwa ba, ajilan Allah ka turo mana shi da gaggawa, gaira ajilin ba abin jinkirtawa ba, ko kuma ya ce,
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Ce Allahumma aghithna, Allah ka agaje mu da ruwa, Allahumma aghithna, Allah ka agaje mu da ruwa, Allahumma aghithna, Allah ka agaje mu kai mana ruwan sama, ko kuma ya ce,
اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلادك الميت. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت.
Ce Allahumma sqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka ruwan sama, wa baha'imaka, Allah ka shayar da dabbobinka ruwan sama, wanshur rahmataka, Allah ka yaɗa rahamarka akan bayinka, wa ahyi baladakal mayyita, Allah ka raya ƙasarka da ta mutu da fari. Addu'a izara al-matar, addu'an da mutum zai yi in ya ga ruwan sama ya fara sakkowa, sai ya ce,
اللهم صيبا نافعا.
Ice Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ka sa wannan ruwa ya zama mai kwararowa da yawa kuma ya zama mai amfani ga jama'a. Azzikiru ba'da nuzulil matari, addu'an da za a yi bayan an gama ɗauke ruwan sama, sai a ce,
مطرنا بفضل الله ورحمته.
A ce an yi mana ruwa da falalan Allah da Rahman Allah, an yi mana ruwa da fadalan Allah da Rahman Allah. Min adiyatul istisha'i, addu'an da ake domin neman a ɗauke ruwa in yayi yawa ya fara halakar da jama'a, sai a yi wannan addu'a a ce,
اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر.
Sai a ce Allahumma hawalaina, Allah a yi ruwan nan a gefunanmu, la alaina, ba a kanmu ba, Allahumma alal akami wazzirabi, ya Allah a yi wannan ruwa a kan duwatsu da kuma tsololuwan dutse, wa butunil audiyati, Allah a yi wannan ruwa a cikin kwarurruka, wa manabiti shajari, da kuma inda bishiyoyi suke fitowa. Du'a ru'yatil hilal, addu'ar da za a yi lokacin da aka ga jaririn wata ya fito, sai a ce,
الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى، ربنا وربك الله.
Wannan ce addu'ar da ake lokacin da aka ga jaririn wata, sai a ce Allahu Akbar, Allah shi ne mafi girma, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, Allah ka fito mana da wannan wata a cikin aminci da imani, wassalamatu wal islam, da kuma aminci da musulunci, wattawfiqi lima tuhibbu, da kuma gamdakatar zuwa ga abin da kake so rabbana ya mahaliccinmu, wa tarda, zuwa ga abin da ka yadda da shi, rabbuna wa rabbuka Allah, mahaliccinmu mahaliccinka ya kai wannan wata shine Allah. Addu'a inda iftaris sa'im, addu'ar da mutum zai yi lokacin da ya kai azumi zai yi buɗe baki, sai ya ce,
ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله.
In mutum ya zo buɗe baki sai ya wannan addu'a bayan ya yi buɗe baki, ya ce zahaba zama'u, ƙishirwa ta tafi, wabtallatul uruqu, jijiyoyi sun damsasa da ruwa, wa thabatal ajru insha Allah, lada kuma ya tabbata in Allah ya so. Ko kuma ya ce,
اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي.
Ya ce Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in, Da rahaman nan taka da ta yalwaci dukkan komai, an taghfira li, Allah ka yi min gafara. Addu'a qabla ta'am, addu'ar da mutum zai yi lokacin da zai fara cin abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku zai ci abinci, falyaqul, a farkon abincin sai ya ce,
بسم الله.
Fa in nasiya, idan ya manta bai ce bismillahi ba, fi awwalihi, a farko, falyaqul, sai ya ce a ƙarshen abincin.
بسم الله في أوله وآخره.
Sai ya ce da sunan Allah tun daga farkon cin abincin na har zuwa ƙarshensa. Man at'amahu Allahu ta'ama, duk wanda Allah ya ciyar da shi abinci, falyaqul, yayi addu'a bayan ya gama cin abincin ya ce,
اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه.
Ya ce, ya Allah, kai mana albarka fihi, a cikin wannan abinci, wa at'imna khairan minhu, kuma ka ciyar da mu abin da yafi wannan abinci alheri a gaba. Wa man saqahu Allahu labanan, wanda Allah ta'ala ya shayar da shi madara, falyaqul, in ya sha madara a ƙarshe sai ya ce,
اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه.
Ice Allah ka sa mana albarka a cikin madaran nan da muka sha, kuma ka ƙaro mana daga wannan madara. Addu'a indal faraghi min at-ta'am, addu'an da mutum zai bayan ya ƙara cin abinci, sai ya ce,
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi at'amani hadha, wanda ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi, kuma ya azurta ni wannan abinci, min ghairi haulin minni wala quwwatin, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, ko ba tare da wani ƙarfi ba, ko kuma ya ce,
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا.
Sai ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, yabo mai yawa, mai tsafta, mai albarka a cikinsa, gaira makfiyin, ba masu wadatuwa ga barin Allah ba, wala muwadda'in, ba masu ban kwana da Allah ba, wala mustaganan anhu rabbana, muko ba masu wadatuwa ne ga barin rahamar Allah ba, rabbana, wanda shine mahaliccinmu.